Dukan annabawa, ya zaɓi littafinta cikin dukkan littattafai, ya sa ta ita ce ta ƙarshen zowa duniya, amma farkon shiga aljanna. Ya Ubangiji, mun gode ma ga wannan ni'imomi masu yawa da kaman. Allah ka ƙara mu sonka da tsoronka da bin dokokinka da son manzanka sallallahu alaihi wasallam da bin abin da manzon ya zo mu da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, muna da cikin hadisin nan dogon hadisi bai bayani bisa kan abubuwa guda uku uku har sau huɗu. Mun fara da uku na farko wanda su kai Allah ya hana su ko kuma bin su hallaka ne duniya da lahira. To sai satin da ya wuce muka shiga abubuwa da yin su tsira ne, mutum in yana yin su Allah zai tsiratar da shi daga hallaka ta duniya da ta lahira. To yau za mu ɗaukar na biyu, becin mun ɗauki na farko, yau sai mu ɗauki na biyu, shine maganar manzanmu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin wannan hadisi wanda al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi cikin littafin shi al-Kabir da al-Awsat da ma al-Baihaqi, Allah ya masu rahama gaba ɗaya fitar da shi. Haka babban malami masanin hadisi al-Allamah al-Shaykh al-Albani ya ce hadisi ne mai kyau ƙwarai. To da haka wannan hadisi annabin rahama ya ce salasam cikin uku na farko koko uku wanda suke munajiyati ne, suna kare bawa su tsiratar da shi daga halaka duniya da lahira. Na biyun sai manzon mu ya ce sallallahu alaihi wasallam alqasadu fil faqri wal gina, shine takaitawa, ya zamanto mutum ya takaita, ya zamanto yayi tsaka-tsaka a cikin mi, a cikin halin da Allah kadarta yana talauci ko halin da Allah mai buɗe. Yan uwa musulmi, wannan magana kaɗan ce amma ta kwashi alkhairan duniya da lahira. Duk wanda Allah Ubangiji ya arzuta tsakaitawa da takaitawa cikin rayuwar shi lokacin da yake da cikin talauci da kuma lokacin da Allah mai budi, to shine ke ci nasara duniya da lahira. Don haka annabin rahama sam ya sashi daga cikin abin da ke tseratar da bawa daga halaka duniya da lahira. Yan wa musulmi, wannan al'umma tamu zababban al'umma, Allah ya sa ta ita ce yayyan al'umma, ya sa ta kuma al'umma ce ta tsaka-tsakiya. Don haka Allah cikin suratul baqara ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sa ku ya ku al'umma shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta tsaka-tsakiya. Dukkan jami'il mufassirin sun fassara ai al'umma ta adalci, wanda duk al'amarinmu adalci, al'amarinmu tsaka-tsaka. Don haka wannan ke nuna girma da daraja da Allah ya ma wannan al'umma, har ya ba ta da wannan siffa mai girma. Haka zalika manzon mu sallallahu alaihi cikin hadisi muttafaqun alaihi yake cewa annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi khairul umuri awsatuha, hiyayyen al'amurra shine ka zamanto mai tsaka-tsakiya. Kullum ya zamanto baka wuce ba kuma baka yi ƙasa ba, baka yin abin da ake ce ma algulu, wucewa gona da iri, kuma baka yin at-tafrid, shine zamanto ka kasa, ka ki ba da haƙƙin da ya dace. Don haka ya zamanto tsaka-tsakiya. Haka zalika Allah Ubangiji mai jin kai yayi yabo ga wannan al'umma, ko in ce ga bayan shi cikin suratul Furqan, ibadur Rahman, daga cikin sifofinsu da ya zano subhanahu wataala sai ce wallazina idza anfaqu, su ne lokacin da suke ciyarwa, suke kashewa ga iyalinsu ne, taimaka ne, aikin alkhairi gare su ne da saura. Allah ce lam yusrifu, ba su yin israfi, ba su yin ɓanna, ba su ɓannatar da dukiyarsu. Kuma Allah ce wa lam yaqturu, kuma ba su yin kwabro, ai ba su riƙewa, ba su da rowa, kuma in suna yi ba su yin almubazzaranci. Kaga Allah ya yabon su nan ne, domin ya zano cikin siffofin yan aljanna, cikin siffofin bayan Allah na ibadur Rahman, wanda zababbi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe siffa ce mai daraja mai girma, in ya zamanto Allah ya yabon su, manzon Allah sam shi ma yabon su, ke wannan ke nuna ashe takaitawa da tsaka-tsakiya, yan uwana, hanya ce ta cin nasara duniya da lahira. Da haka duk buskan komi ana so musulmi ya zamanto haka, har addinin ka zamanto mutum mai tsaka-tsakiya, ba mai wuce gona da iri ba, kuma ba ka saki a waye gari ka zamanto rago, a same ka daidai daidai, inda aka taba a same ka bakin gwargwado abin da ake nema akwai shi. To haka zalika yan uwa musulmi, hadisi ya zo manzon rahama yake cewa sallallahu alaihi, hadisi muttafaqun alaihi, annabi rahama yake cewa alqasadu wal qasadu tablughu, kai al'ummata ku zamanto mutane tsaka-tsakiya masu zaɓen abu mai sauƙi, ku zamanto sauƙaƙa kuke yi, an sha Allahu, annabi ya ce sam za ku kai ma abin da kuke so, ai za ku ci ma burin. Dan haka wannan ke nuna tsakaitawa da neman tsaka-tsakiya ko da yaushe to hanya ce da ke sa bawa ya kai inda ya kamata. To don haka yan uwa musulmi, Wannan hadithi ya nuna mana da cewa bin wannan hanya samun cin nasara ne duniya da lahira, tsira ne duniya da lahira, domin Annabi ya ce almunajjiyat, masu kubatar da mutum ko masu taimaka mai ya tsira. To don haka wani fa'idodi za mu samu in mun zamanto mun bi umarnin annabin mu sallallahu alaihi bisa kan mu zamanto da wannan siffa, mu siffantu da ita. Abu na farko dai, mu san duk wanda Allah ya arsa wannan siffa, ya zamanto mai tsaka-tsakiya ne cikin al'amuran shi, to abu na farko ibada ce yake ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka cikin suratul Isra Allah subhanahu wata'ala ya yi yabo ga bayin Allah, kuma ya nuna su ne masu bin umarnin shi. Daga ciki sai Allah subhanahu wataala ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kakka yarda ka zamanto ka riƙe hannunka, ai ba ka ba da, kuma kakka buɗe ta gaba ɗaya ka bata dukiyarka. Sai Allah ya yi bayani biyu, ya nuna alƙasadu fil ghina wal faqr kenan, ya nuna da cewa bayan Allah in za su kashewa, ba na farko dai ba su da rowa, kuma haka zalika ba su almubazzaranci. To don haka Allah ce in kau kai haka, to za ka kasance maluman, ai abin zargi, a zarge ka da cewa rowa gare ka. In kuma ka bi wancan wurin ya zamanto kana ɓata dukiyarka, za ka kasance mahsuran, ai za ka zamanto mai nadama a ƙarshe, domin ka samu ka lalata. Amma me ake so kenan? Sai in kasance tsakanin wannan, zan kasance in ciyar yadda Allah ya ce, haka zalika ba zan kwabri ba, ba zan yi kwabri ba a cikin rayuwata, don saboda mutane kuma Allah zarge ni, mutanen ma da nake rayuwa da su za su zarge ni. To haka yan uwa, daga cikin kuma fa'idar da za mu samu in mun kasance masu bin wannan manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu san da ai alkhairan da za mu kwasa a ciki, domin Annabi ya ce sallallahu khairul umura awsatuha, yayyan al'amura su ne wanda aka bi tsaka-tsakiya, ba a wuce gona da iri ba kuma ba a kasa ba. Da haka duk wanda ya bi wannan, to san zai samun alkhairi duniya da lahira, domin Annabi ya ce sallallahu khairul umuri awsatuha. Abu na uku da za mu samu cikin fa'idodi, yan uwa, shine hanya ce muka bi ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya zamanto mai tsaka-tsakiya, mai bin daidai da daidai cikin rayuwar shi, to ya san ya ɗau rayuwa tsarkakakken rayuwa, tsabtatattan rayuwa, zaɓaɓɓen rayuwa, wanda tun da Allah duniya har tashin kiyama ba rayuwa da ta kai zaɓaɓɓa mai albarka da ta kai irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dan haka Allah subhanahu wataala ya mana umarni ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Haka zalika Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, ya ce kai al'umman annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai da'a ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, za ku shirya, ai za ku samu hanyar shirya duniya da lahira. Dan haka zalika annabin rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, ɗayan ku ba zai zama to imanin shi ya cika, ya bace, ya amfane shi duniyar shi da lahira, sai lokacin da ya watsi da abin bin sanan shi, ya bi ni abin da na zo da shi, hanya ta. Dan haka tsarkakakken rayuwa, zababben rayuwa ita ce rayuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda da duk mutanen duniya za su haƙuri su yadda dukkan wani wata rayuwa su bi wannan zababben rayuwa, da a duniya gaba ɗaya ta rabauta duniya da lahira. Allah ka sa mu cikin masu bin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin al'amura da za mu samu in mun takaita a cikin talauci, muka takaita haka zalika a cikin wadata, to Allah subhanahu wataala zai kare mu daga talauci. Hadithin al-Imam Ahmad, Allah ya mashi rahama, wanda hadisin Huzaifat bin Yaman ne, Allah da shi, annabin Allah ke cewa sama'ala man iqtasada, ai ba zai taɓa talauci ba mutumin da ya zamanto mai takaitawa, mai tsaka-tsakiya cikin al'amuran shi gaba ɗaya. Ashe duk mutumin da ke yin haka, to za ka Allah ya taimake shi, kullum ya samu abin da zai ci, ya kula da iyalin shi, har ya taimaka dan bai ɓanna kuma bai kwabro. Haka zalika yan uwa musulmi, yana cikin fa'ida da za mu samu in muka bi wannan manhaji na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yabo ga masu irin wannan rayuwa. Da haka hadisin Alhafiz Abubakar ya kawo hadisi, manzon Allah sai ke cewa daga cikin annabi sai ke cewa madalla, kai akwai kyau ga mutumin da madalla da takaitawa a cikin wadata, sai ce kuma madalla da takaitawa a cikin talauci, a ƙarshe sai ce madalla da takaitawa a cikin ibada. Da haka ana so tsaka-tsakiya cikin al'amura gaba ɗaya. Kan nan ‘yan uwa musulmi, bin wannan hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amura na taimaka ma bawa a rayuwar ta duniya ya kula da haƙoƙin da Allah ya aza kan shi.
Daga ciki don haka Allah yana son in muna ibada to mu yi wadda take dawwamamma ko da ta yi kaɗan. Misali ga nafilolin mutum da Allah ya ma tawfiki yake tashi da dare, sai ya ɗebi daidai abin da yake iyawa, domin so ake in ka fara aikin alkhairi ka ci gaba da shi, dan al'amalu bi khawatimiha. Dan haka annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi cikin hadisin al-Bukhari, annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah, haikan da Allah ya so su ne ya ce adwamuha, wadda aka dawwama ana yi, wa in kalla, ko da kau kaɗan akai. Ka kenan mutumin da ya ɗauki tsaka tsakiya a cikin ibadar shi ta nafilolin shi, qiyamul layl din shi, azumin shi da sauran al'abubuwa, to shi ne zai ci gaba da yi. Amma wanda ya ce yayi zari a ƙarshe kaga ba zai iya ba, kuma sai bari abin da ko ba a so kenan. Dan haka yan uwa musulmi, a ƙarshe takaitawa a cikin al'amura na taimaka ma bawa ya kula da haƙoƙi. Duk wanda yake kula da kau haƙoƙin da Allah ya aza kan shi, haƙƙin Allah na abota mai shi ɗaya ba tare da shirka ba, da bin sunnan manzon Allah san ba tare da bid'a ba, da kula da haƙoƙin masu haƙƙi, to shine ya rabota kuma shine ya tsira. Dan haka annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna li rabbika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Ya kai ɗaya daga cikin sahabbai, annabi yake ce mai sanan kuma ga al'umma gaba ɗaya, ka sani Ubangijinka yana da haƙƙi kanka. Allah subhanahu ta'ala kenan shine haƙƙin shi na abota mai ba tare da shirka ba, kuma ya ce iyalinka suna da haƙƙi na kula da ciyar da su, na kula da dukkan abin da Allah ya wajabta kan mu maza na mu kula da shi. Sai ya ce kuma ranka yana da haƙƙi kanka, shine na ka bi hanyar da addini ya ce ka bi, kakka halakar da kanka kuma kakka amfana da wani abin da zai cuta maka a cikin lahiyarka ko a cikin addininka. A ƙarshe sai ce fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kai ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi sai an huta. Dan haka wannan ke nuna mana takaitawa hanya ce ta mi ta cima guri a rayuwa. Duk mutumin da Allah ya taimaka yana takaita a cikin talaucin shi, in Allah ya kadarta haka, ko kuma cikin wadata shi, to shine wanda zai cima nasara. Dan haka annabi yake cewa sallallahu alaihi alqasadu wal qasadu tablughu, ku zamanto masu takaita al'amuran, ku zamanto masu neman tsaka-tsakiya cikin al'amuran ku, to za ku cima burin ku, ai za ku cima burin ku na duniya da lahira. Wannan shine wannan siffa ta biyu a cikin abubuwa da ke tsiratar da mu. Allah nake roƙo da ni da ku ya arsa mu irin wannan siffofi da manzon Allah sama ya bayani. Allah Ubangiji ya gafarta mu zunuban mu mai mai da muka yi da kankanana, da wanda muka yi a bayyane, da wanda muka yi a ɓoye, da wanda mun yi kuskure ne ba mu sani ba, Allah ya himu. Ya Allah ka ruwa mu asiri a duniya, ka ruwa mu asiri ranar da za mu barinta, ka ruwa mu asiri ranar da za a mamu wankan gawa. Ɗaruruwan shekaru da ke jiran mu a cikin kabari, Allah ka sa mu cikin aminci da jin daɗi da kwanciyar hankali. Allah ka sa mu tarda kabar mu ya zama to rawdatun min riyadil janna. Allah ka sa ibadodin da muka yi su amfane mu a cikin kabarinmu, na su hidda mu kewa kuma su kare mu daga azabar kabari. In mun tashi ya mai tausayi da rahama, ka sa mu cikin bayanka da za ka ba littattafansu a hannun dama. Haka ka sa mu cikin bayanka a wajen awon aiki da zai zamanto ibadodinsu sun rinjaye zunubansu. Haka ƙarshen al'amari saman siraɗi, Allah ka tausaya mu, ka mama rahama, ya mai rahama da jin kai da tausayi, mu shiga aljanna ba tare da gangarewa cikin wutar jahannama ba. Da mu da iyayenmu ya Allah, da mu da ƴan uwanmu ya Allah, da mu da malamanmu ya Allah, da ɗiyanmu da mazanmu da matanmu da dukkan musulmai. Allah muna roƙonka ka ba mu ƴaƴa, ka ba mu jikoki, Allah ka sa mu ɗiyan musulmai albarka, Allah ka sa mu dukkan ɗiyan musulmai albarka maza da mata. Allah ka shiryar da su, Allah ka ba su riko da alƙur'ani, ka ba su riko da yin sallah da karatun alƙur'ani da zikiri ya Allah. Masu boko cikin su Allah ka sa mu bokon su albarka, Allah ka ba su diplom da aiki mai albarka. Ya Allah muna roƙonka ka sa ƴaƴan musulmi maza da mata zamanto masu da'a ga iyayensu, masu tausa ma iyayensu, masu jin magana iyayensu, masu shaye-shaye cikin su Allah ka shirya da su, masu shaye-shaye cikin su Allah ka shirya da su. Allah wanda ke faɗan banza Allah ka shirya da su ya Allah, wanda ke kin zuwa boko da makaranta Allah Ubangiji ka taimaka ka shirya da su ya Allah. Muna roƙonka ya Ubangiji mu ka sa ƴaƴan su haranta mu da rai duniya da lahira. Allah ka sa in mun bar duniya dukkan su kasance suna mun addu'a. Allah muna roƙonka kuma ka maido mu aminci da zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu mai albarka Nijar da sauran ƙasashe da ke kewaye da mu. Allah ka kawo ƙarshen fitina a ƙasarmu. Allah ka taimaka mu sojawan mu gaba ɗayansu. Allah ka kare mu su ya Allah. Haka muna roƙonka ka taimaka mu shugabanninmu cikin amanar da ka ba su kuma da za ka tambaye su gobe kiyama. Allah ka ba su Mashawarta na alkhairi. Allah ka sa albarka cikin mai 'yan kasuwanmu da ƙananan 'yan kasuwanmu da manomanmu da makiyayanmu da masu nema kullum, Allah ka ba su, da masu aikin hannu da wanda ke son da larbari bai gaba ɗaya, Allah ka taimaka ma kowa. 'Yan uwa da ke neman addu'a a wajen a irin wannan rana mai girma mai albarka, Allah ka san su, ka san bukatocin su gare su ga ɗiyansu. Allah Ubangiji ka taimaka. Hada wanda ma suka hita neman magani, Allah Ubangiji ka ba su sauƙi, ka tausaya musu. Dukkan musulman da ba su da lahiya a gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Wanda suka riga mu, Allah ka musu rahama. Allah ka gafarta mai iyayen da suka haihe mu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, ya Ubangiji, duk inda musulmi yake da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa qumu ila salatikum yarhamukum.